Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad allazi tanhalu bihi al-uqad wa tanfaru bihi al-qurab wa tuqda bihi hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnul kawatim. Wa yastasqara man bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka. Na'am, 'yan uwa masu tarin albarka. Kamar yadda muka ce za mu kawo muku wayannan sirrika masu tarin albarka a kan wannan batu na lamari na sha'ani na rayuwa. Ka san shi ta rayuwa baka shiga hurumin mutum ba, sai ga mutum yana so ya shiga huruminka, baka damu da rayuwar wani ba, kana shi kuma yana so ya damu da rayuwarka. To insha Allahu idan dai har kana so ka ga wanda zai ma ko mugun aiki ko wani za a haɗa wani abu za a yi ma wani abu, to insha Allahu in dai za ka yi aiki da wannan laƙani mai tarin albarka cikin yardar Ubangiji za ka gani. Kuma sannan cikin mafarkin za a nuna ma ga yadda za ka yi ka bi cikin yardar Ubangiji wannan aikin da za a yi ɗin za a nuna ma kai ma ga aikin da za ka yi saboda a karya lamarin, ka karya wannan karsashin abun ba tare da an sha wahala ba cikin yardar Ubangiji. To 'yan uwa, shi wannan laƙani yadda ake yin sa, ana samo ƙaran ɗakwara. Ƙaran ɗakwara in ba ku san shi ba yana nan fari ƙal yake. Na'am, ƙaran ɗakwara, yana nan. In ka je wajen masu abunan nan sai da ƙaro dai 'yan me za a ce 'yan koli dai, insha Allahu ana sayar da shi. Sannan ana samo farin goro. Farin goron kuma yadda ake so a same shi, za a samu farar budurwa wanda take tallansa. Fari kuma ake buƙata. In aka same shi, idan ka tambaye ta nawa ne kuɗin, to ko ragi kar ka nema, ko ragi kar ka nema sai ka ɗauka ka ba ta wannan kuɗin na yadda ta ce. To da wannan ƙaran da wannan goron sai a dake su. Idan aka dake su sai a ɗan sa ruwa, samu ruwan ma'uwardi a ɗai a sa sai a abunan ɗinsa kamar dai ya zama tawada. To idan ya zama haka insha Allahu sai a samu farar takarda babba sai a yi laya. Idan aka yi layarta, ai farar takarda sai a rubuta wannan da ruwan rubutun nan, ruwan ƙaran ɗakwaran nan da na goron nan sai a rubuta Yasin ƙafa ɗaya a cikin wannan takardar. Idan aka rubuta Yasin ƙafa ɗaya a jikin wannan takardar, insha Allahu ɗan uwa ko tafiya za ka yi ko wani abu za ka yi, za ka iya ka sa wannan laya a ƙarƙashin fulanka kafin ka yi tafiyar, ko kuma in dai kana sa ta ma duk dai wanda zai ma wani mugun aiki ko wani mugun abu nan ko wani abu zai same ka, insha Allahu Allah Ubangiji zai nuna ma shi cikin mafarkinka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, masha Allah.